DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon wasa akan ilimin fasahar zamani mai suna Masu Kaifin Basira, wanda ke bayani akan yadda basirar kwamfuta take kawo sauyi a al'amuran duniya. A kashin da ya gabata, wanda shine na takwas, hukumomin Tunkuza sun kama Rabiu saboda shishige da ya yi a aikin ceton da ake yi da kuma tura wata na'ura da ya kirkira da kansa wadda aka haɗa ta da basirar kwamfuta. Daga baya ministan harkokin cikin gida ya sa an sake shi bisa sharuɗa guda biyu. Cewa nan gaba sai ya nemi izini daga hukuma idan zai ƙirƙiri wani abu kamar wannan. Sannan zai taimaka wa tawagar masu aikin ceto wajen gano ko akwai wasu da suke da rai da suka makale a ƙarƙashin ɓaraguzai. Ko zai yi nasara? Yaya kuma batun budurwarsa Samira? Ko tana nan da rai har yanzu? Hanya ɗaya ta jin amsoshin waɗannan tambayoyi ita ce ta ku biyo mu cikin wannan kashi na tara mai taken Hankali Ya Kwanta.
Zainab da Gaji na cikin kicin ɗinsu sun kuma damu ƙwarai da ƙawarsu wato Samira da kuma ɗan uwansu Rabi'u. Abubuwa dai sun fara cakuɗewa domin ba su sani ba ko har yanzu Samira na da rai a binne ƙarƙashin ɓuraguzai, har ma kusan sun fidda rai. Kwana 5 kenan da rushewar dogon gida, kuma idan ba yaudarar kansu za su yi ba, to yiwuwar samun Samira da rai dai abu ne mai wuya. Wayar Gaji ta yi ƙara, Rabi'u ne, ta saurare shi, sai kuma fuskarta ta yi wasai.
Kai, alhamdulillah, Rabi'u ne an sake shi.
Da kyau, an yi akan gaba. Ba adalci a lamarin nan. Taimako fa Rabi'u yake ƙoƙarin yi, kuma wannan na'urar tasa ta yi aiki. Kamata ya a yaba masa ba kama shi ba.
Dama minista ya ce zai taimaka masa. Ina ga ya shiga lamarin ne.
Wai, yau an samu ɗan siyasan da za a iya gasgatawa?
To, ita kuma Samira fa. Don Allah kina jin har yanzu tana da rai a ƙarƙashin buraguzan nan?
Gaje, ki ma daina wannan tunanin. Samira tana nan da rai, lallai tana nan da rai.
Na san ƙawarki ce Zainab ta kusa. Ni ma ƙawata ce, kuma budurwan ɗan uwanmu. Amma yau fa kwana 5 kenan. Ba kya jin ya kamata mu rungumi ƙaddara?
Habba Gaje, ba na son wannan maganan, don Allah mu batta.
To, kin faɗa wa babarta kamar yadda kika ce za ki faɗa mata?
Tukunna dai, ni ban ma san ta yaya zan faɗa mata ba.
Hai Zainab.
Na sani, na sani. Zan kira ta. Samira ce ta ce min tana fama da ciwon zuciya. Shi yasa ina gudun kada na faɗa mata, na janyo mata wata matsalar.
Dole ki faɗa mata, ita kaɗai take da ita a raye. Ta cancanta ta sani, kuma gashi har kwana 5. Ah, me kuma yake faruwa?
Rabi'u ne, jami'in ɗan sanda ya sauke shi.
Alhamdulillahi, Allah mun gode maka.
Wannan 'yar ƙaramar na'urar da Rabi'u ke sarrafawa ta wayarsa ta kutsa kai cikin tarkacen, wanda a da shi ne ginin dogon gida. Tana dai ta aiko hotuna kamar sa yi magana ta wayar Rabi'u akan babban allon talabijin da tawagar masu aikin ceto suka sa. Rabi'u da 'yan uwansa da Salele da ministan harkokin cikin gida da kuma wasu jami'an ceton da aka zaɓo suna cikin tantin da wannan abun ke faruwa, kuma suna kallon bayanan da wannan na'ura take bayarwa. Kwatsam sai wani abu ya yi ɗan motsi a cikin duhun, kan mutum ne wanda jini da ƙasa ya rufe shi. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin tantin da ke kallon allon sai suka yi ajiyar zuciya. Ga wani da rai, namiji mai rai a cikin baraguzan. Nan take wannan ƙaramar tawagar mutanen suka shiga aiki, sai maganganu kake ji oba oba, yayin da Kyaftin Salele ke ta ba da umarni. Shi kuma ministan harkokin cikin gida wanda yake ta faman kaiwa da komowa sai kawai ya tsaya ya ƙura wa Kyaftin Salele idanu.
Yayin da shi kuma kaftin ɗin ya sunkuyar da kai, wato dai ya san cewa yanzu za a dira masa.
Ba shakka Captain, wancan mutum ne mai rai, yana kuma numfashi a cikin can.
To, lalle ya zama dole mu bincika abin a ranka ya daɗe. Za mu bincika.
Me yake nufi da za ku bincika? Duk mun gani na ƙarar kan mutum ne fa, kuma yana motsi. Abin da na fahimta shine da alama muna neman mu binne mutane da ransu ta hanyar mayar da manufa aikinmu zuwa gano gawawwaki, kuma ba zai yiwu ba.
To, mai girma minista, wannan gaskiya kuskure ne daga wajenmu, kuma muna ba da haƙuri ranka ya daɗe.
Kuskure? Me yake nufi da kuskure? Yana iya zama kuskure idan ka manta baka sa hannu akan cek ba. Haka kuma kuskure ne idan baka yi wani abu akan lokacin da ya kamata a ce ka yi shi ba. Ba yadda za a yi ka sa a rufe mutane da ransu ka ce kuskure ne.
Mai girma minista, a yi haƙuri.
Yanzu mai bayar da haƙuri naka zai amfana da mu. Gwamnati ta dogara da kai ne da wannan shashashen tawagar taka don ku ba mu shawara akan al'amura irin waɗannan. Kuma ka ce mu tsaye da aikin ceto, hakan kuma muka yi saboda mun amince da ku gaba ɗaya.
To, ai, na
Mutane nawa ne za su mutu a cikin wannan tarin baraguzan? Ba don dagewar da wannan matashin ya yi ba da kuma na'urar da ya ƙirƙiro.
A yi haƙuri ranka ya daɗe. Za a gyara.
Maza ka tsaye da manufar wannan aikin ta gano gawawwaki. Ka kuma yi amfani da duk wata hanya ta gano waɗanda har yanzu suke da rai da suka makale a ƙarƙashin baraguzan nan. Ka tabbatar sai ka yi bayani akan duk wannan al'amura. Don haka sai ran wasu ya ɓaci.
To ranka ya daɗe. Ba komai, za mu ɗauki mataki ranka ya daɗe. Tawagar aikin ceto. Kaftin Salele ke magana.
'Yan tawagar aikin ceto suna jin ka.
Yawwa, don Allah ku je ɓangaren D, amma ku yi taka tsantsan sosai don mun gano wasu ta iya yiwuwa suna da rai a wajen.
Na fahimce ka. Kaftin, a ina suke takamaimai?
Zan turo maku da hotuna, amma a yanzu ka tabbatar da duk wani aiki na gano gawarwakin. Gani nan zuwa.
Na fahimta, Kaftin, sai ka iso.
Kuma ku koma ɓangaren E, nan ma mun gano wasu. Ku iya bakin ƙoƙarinku da Allah, gani nan tafe. Kar a yi wasa.
Yayin da aka samu aka fito da Samira daga cikin baraguzan, Rabiu ya ga bata motsi har ya ji tsoron cewa ko ta mutu ne. Tun daga dai hoton da ya bayyana a wayarsa daga nesa, ya gane cewa da alama ta sare, sannan kuma ta rame. To saura ƙiris dai Rabiu ya zube ya fara kururuwa, yayin dai da ya ga budurwar tasa ta ɗan motsa kaɗan, tana numfashi, har yanzu tana da rai. Masu aikin ceto suna sa ta a motar ɗaukar marasa lafiya. Sai Rabiu ya ajiye wayarsa, ya tashi zai tafi.
Kai, Rabiu jimana, ina za ka?
Ai dole na bi ta ranka ya daɗe, budurwata ce.
Na sani, amma muna buƙatar ka anan.
Ranka ya daɗe, ba zan iya bari a barta ita kaɗai ba. Ita ma tana buƙata ta.
Na tabbatar za su iya kula da ita. Ka gode wa Allah tunda an fito da ita da ranta. Ba wani abu da za ka iya mata yanzu, don tana buƙatar kulawa ta musamman a asibiti. Kuma na yi alkawarin gwamnati za ta kula da ita sosai. Zan tabbata an yi hakan.
Gaskiya ya faɗa Rabi'u, ka yi tunanin irin rayukan da za ka taimaka a ceto idan ka tsaya. Kai kaɗai ne za ka iya sarrafa wannan na'urar.
Haba, ai kwa bari ko ganin ta na yi. Ya kamata ta san ina nan.
To shi kenan, je ka, je ka ganta, amma dan Allah ka dawo yanzu. Muna buƙatar ka anan da ka sarrafa wannan na'urar da ka ƙirƙira.
Na gode ranka ya daɗe minista.
Da wannan muka kawo ƙarshen wannan kashi na 9. Daga ƙarshe dai Samira ta samu kanta tun da gashi an samu an ceto ta daga ɓaraguzan. Ko za ta rayu har ta ɗorar da labarin kuwa? Shin tawagar ceto tare da Rabi'u za su gano wasu ƙarin mutane da rai? Ku biyo mu zuwa kashi na ƙarshe domin jin yadda za ta kaya. Wannan kashin da ma saura suna nan a adireshinmu na yanar gizo Wato dw.com/ilimin fasahar zamani. Kazalika muna lale marhaban da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook. Daga nan sashin Hausa nake muku fatan alkhairi, ku huta lafiya.